Assalamu alaikum wabarakatuh. A ga wani sabon mining wanda yake da alaƙa da Satoshi mai suna Bitton token. So wannan Bitton token ɗin ana mining ɗinsa ne a cikin Telegram, kusan kamar yadda ake mining ɗin Notcoin. So za ka yi ta mining, akwai adadin da idan ya kai za ka yi withdraw. Ba wai sai ka jira an yi launching ba. So shi wannan Bitton token ɗin, adadin da idan ka kai ne kawai, zarar ka kai wannan adadin za ka yi withdraw. Insha Allah a cikin bidiyon zan yi bayanin adadin da idan an kai ake withdraw da kuma yanayin yadda ake withdraw ɗin ba tare da ɓata lokaci ba insha Allah. So da zarar dai ka yi click a kan link ɗin, zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So in ya buɗe kawo ka waje kamar haka, sai ka taɓa wannan start ɗin, gashi nan. Wato suka ce "Tap start in the Bitton Telegram bot and mine Bitton coin, Bitton token. Tap to the coin in the center of the screen. This allow you to generate energy. Energy day 36 every day 36,000 Bittons are distributed to energy holders. To get more energy, make an upgrade." So gashi nan dai kullum suna ba da Bitcoin guda 36,000 masu energy holders, ma'ana wanda suke mining ɗin kenan. So shine suka ce "Get your Bitcoin today." Ka fara kai ma ka tara naka Bitcoin ɗin. So farko abin da za ka yi shine da zarar ka tashi, da zarar ka yi click akan link ɗin ya kawo ka waje kamar haka, sai ka taɓa start. Kana taɓa start kamar haka, zai nuna maka gashi nan wajen start. Kun suka ce "To launch the Bitton app, you need to subscribe to the channel Bitton, press check." So gashi wajen, sai ka taɓa check. So kafin ka taɓa check ɗin, sai ka taɓa wannan at Bitton app ɗin, gashi yawwa. So in ka taɓa shi, sai ka zo ka taɓa wannan join ɗin, gashi nan kamar kun ga suna da daga launch ɗinsa sun samu mutum 79,100. So bayan ka yi joining ɗin, sai ka dawo sai ka taɓa check ɗin. So kana taɓa check directly, za ka ga ya buɗe ma kamar haka. So suka ce "Welcome to Bitton Telegram miner. You have joined." Wannan shine ma'ana upline ɗina. So kai ma in ka yi, za ka ga sunana a nan wajen. A nan sama za ka ga username ɗina. So you can now earn money by Bitton token. Sai ka taɓa wannan start. Kana taɓa start, sai ka nuna maka haka: "To launch the web app, you will connect to its website." So za su kai ka can website ɗinsu in za ka fara mining. Sai ka taɓa wannan start ɗin directly. So kana taɓa start, zai buɗe maka, zai kawo ka waje kamar haka. So kuma yadda kuke gani, gashi nan yana loading. So da zarar ya gama loading, zai buɗe maka, zai kawo ka waje kamar haka. So kun ga kullum, kun ga gashi nan wajen kun ba dai kullum ba, gashi dai sun bani ta guda 1,000 ba, it depend, kana yi za su dinga ƙara maka, ba wai kullum ba. So kun ga abin da nake faɗa a nan shine wannan sat ɗin akwai adadin da wannan Bitton token da yake making sat guda ɗaya. Ina fata an fahimta. Akwai adadin Bitton token da yake making sat guda ɗaya. Adadin Bitton token da idan ka tara zai baka wannan sat ɗin guda ɗaya. So kun ga nan wajen inda aka wannan nan za ka dinga taɓawa kana clicking, misali kamar haka. So ka ga yanda yake, gashi nan wajen. So kun gan shi nan wajen. So gashi. So kawai za ka yi ta tapping ne, za ka yi tapping kamar haka. So in ka ga dama za ka iya saka clicker kuma za ka iya yi da kanka. So duk yanda kika ga dama duk za ka iya yi. Gashi nan ka yi shi, za ka yi exiting ɗinsa, gashi nan wajen. So za ka iya saka clicker ka ringa yi da ita. So gashi nan dai nan da nan za ka yi exiting. So bari na exiting wannan tunda guda 1,000 ne. Gashi, sorry. Yauwa. So bari saboda bidiyon kar ya tsayi. Akwai ɗan bayanin da nake so na yi shine wannan sat ɗin da kuke gani, idan wannan wajen ya kai guda 1,000 shine za ka yi withdraw. Wannan inda kuka ga 9.37 ɗin nan. Wannan shi total energy balance ɗin nan, akwai adadin da idan ya kai ne shine zai making wannan guda 1,000. Kun ga yanzu 284 is equivalent to one sat, to 9.37 sat. So haka za ka yi ta yi idan ka yi sa, ka ci gaba da yi, idan nan wajen ya kai guda 1,000, so za ka yi menene? Za ka yi withdraw directly, za ka yi withdraw ɗinsa directly to wallet ɗinka ko exchange za ka yi withdraw zuwa shi, za ka yi withdraw ba tare da ɓata lokaci ba. So kuma akwai, yana da features da yawa, ana staking, gashi nan staking, airdrop, my team, my bank, duk abubuwa ga su nan. Idan za ka ɗauko referral link ɗinka a nan wajen da aka rubuta generator QR haka, so a nan in ka taɓa haka za ka ga referral link ɗinka nan wajen. In ka taɓa wannan copy ɗin, to referral link ɗinka yayi copy, za ka je ka tura wani referral link ɗinka. So Kuma wannan idan ya kai guda 1,000 nan, it's equivalent to, I think, $47, wanda kuma depends, zai iya ƙaruwa yau, zai iya ƙaruwa gobe, ya dai danganta. Amma dai as for now, I think duk idan kai guda 1,000 nan kana da $47 kenan kake da shi. So gashi idan za ka upgrade, bari na ɗan ƙarasa cire wa'annan, bari na ƙarasa wannan. So bani pause ɗin bidiyon saboda kar ya tsayi. Yauwa, so gashi nan na gama tapping ɗin, kun gani, na gama da shi. So farko da zarar ka yi registration, abin da za ka fara yi shine, kun ga na gama energy 1,000, na samu masa 3.0 satoshi. So as for now kenan. So farko za mu duba features ɗin, inda na yi bayani akan wannan ɓangaren inda ake ɗauko referral link ne. Zan yi bayani akan wannan upgrade ɗin, zan yi bayani akan my bank, zan yi bayani akan my team, zan yi bayani akan staking, zan yi bayani akan airdrops. Duk zan dudduba su na yi muku bayani akan su insha Allah. So zan fara ta kan wannan my NFT free ɗin, wannan upgrade ɗin. Bara mu taɓa shi mu ga abin da ya ƙunsa. Yauwa. So abin da nan wajen ya ƙunsa shine, idan kana so ka yi upgrade, gashi nan wajen tap per day 2000, kullum kenan za su dinga baka energy guda 2,000. Inda kun ga nawa energy guda 1,000 ne. So za su dinga baka energy guda 2,000. Tap efficiency 5 energy per tap. Duk tap ɗaya za su baka energy guda ɗaya. Energy guda biyar kai. Kun gani yanzu duk taɓawa ɗaya ɗaya suke ɗauka. So wannan kuma za su dinga taɓa guda biyar biyar. So wannan shine na farko kenan, wannan shine star. Amma wannan za ka siye shi ne akan $26, gashi nan wajen. So wannan shi kuma shi ma 2000 every day, amma kuma duk taɓawa ɗaya za su dinga rage ma guda biyar, za su dinga taɓa guda biyar har guda 2,000 ya ƙare. Kun ga kenan wanda yake amfani da mai wannan, wanda yake taɓawa biyar biyar ɗin yake tafiya, kun ga zai saurin ƙararwa akan wannan wanda wannan mai 10 zai saurin ƙararwa akan wannan mai 5, wannan kuma mai 15 zai fi saurin ƙararwa. So kuma kullum kun gani yanzu kamar yadda nake as normal, 1,000 suke sassakawa kullum. So in ka yi za su dinga saka maka guda 2,000 kullum. So duk gashi nan wajen kowanne za ka duba. So misali idan kana so ka yi, misali kana so ka siya wannan ɗin, kullum su dinga sama 2,000, in ka taɓa buy for $26 zai buɗe, zai kawo ka waje kamar haka. So kun ga gashi nan sun gaya maka adadin BNB inda za ka bayar, suka ce buy for 0.04510756 BNB. In kuma da dala kake so ka siya, in ka taɓa nan wajen, in kawai inda USDT TRC ne, inda Tron ne, duk abin da kake so ka siya shi, inda Tron ne gashi kamar haka za su gaya maka. Kun ga Tron guda 221 za su ɗauka. To in kana so ka siya, in kuma da dala ne, in ka taɓa nan wajen da aka rubuta USDT TRC20, za ka taɓa, kun gani, for $26 sai ka taɓa. In ka taɓa for $26 ɗin nan, kun ga gashi nan sun baka, suka ce please make sure you are sending the exact amount of cryptocurrency to the mentioned address if you are sending. Gashi nan wajen close window. So kawai za ka ɗauki wannan wallet address ɗin, sai ka je ka tura $26. So but amma ba su ce lallai dole dole sai ka yi wannan ba za ka iya cire kuɗinka. Idan ka yi shi, in ka yi wannan ɗin zai fi maka sauri ne. So amma ko ba ka yi ba, in za ka iya dinga yin kawai abunka, ba sai ka je ka yi deposit ba, ko ba ka yi deposit ba za ka iya ci gaba da tarawa. Kawai dai mai deposit ya fi tarawa da sauri ne. So shine. So wannan shine batu akan wannan upgrade ɗin. So na ɗaya kenan na yi bayani akan wannan. So yanzu zan yi bayani akan my bank. My bank ɗin nan kuma ɓangaren withdrawal ne. Kun gan shi nan wajen, shine ɓangaren withdrawal. Kamar yadda na ce dama, ba wai lallai sai ka wannan ba. Da zarar nan wajen ya kai guda 1000 za ka yi withdrawal ɗin $47. So gashi nan wajen, kun gani, affiliate balance 0 USDT. In za ka yi withdraw, in ka taɓa nan inda aka rubuta wannan withdraw ɗin kamar haka. So kun gani, gashi nan in da USDT mai kan BEP20 kake so ka withdraw, in dai da ma kake so ka withdraw, duk dai gashi nan wajen. Inda na TRC20 ne za ka taɓa haka, da kan TRC20 nan za ka saka amount da kake so ka withdraw, nawa kake so ka withdraw, dala nawa ne. Nan kuma za ka taɓa nan inda aka rubuta withdrawal address, za ka yi pasting ɗin wallet address ɗin da za ka yi withdraw da shi. Za ka je ka ɗauko wallet ɗin sai ka taɓa kawai, sai ka taɓa. Kana taɓawa directly zai nuna maka za ka yi withdrawing directly. So ba shi da wahalan yin withdraw. Directly za ka taɓa wannan withdraw. In ka saka balance ɗin zai nuna maka za ka yi withdraw directly. So wannan shine yanda ake withdraw.
Gashi wannan shine ɓangaren my bank, a ɓangaren da ake yin withdrawal ne. Ɓangaren kuma my team, duk za ka ga referrals ɗinka wanda suka registration. Gashi nan suka ce affiliate agreement: to activate the affiliate program, it's necessary to accept the terms and conditions. Gashi wajen idan kana son zaka accepting ɗin ma'ana dokokinsu. So gashi nan wajen. So kun ga total rank 0 USDT banda referral tukunna. So gashi nan wajen next rank. Gashi nan za su dinga baka rank rank, za su dinga baka upgrade NFT. Idan ka tara, ka samu ka tara cika, za ka fita daga rank, za ka shiga upgrade. Nan wajen ga show team. In ka taɓa show team, za ka ga duka ƴan referrals ɗinka. Ga pools dai, ga bayanan. Gashi nan wajen duk za ka ga ɓangaren referrals ɗinka. So sai kuma nan ɓangaren da aka rubuta staking. So in case idan kana so ka yi staking your energy today 1000, kana so ka yi staking ɗinsa, in ka taɓa, so za ka iya yin staking ɗinsa directly a cikin ta nan wajen. So shi ma dai wajen ɓangaren staking. Sai kuma ɓangaren airdrops. Shi kuma ɓangaren airdrops gashi nan wajen. So wannan airdrops ɗin gashi nan suka ce a Bithumb available reward 200, gashi pixel. Sai ka taɓa, ba mu taɓa wannan active airdrops, sai ka taɓa check. So gashi nan wajen subscribe to YouTube channel. In ka yi subscribing to YouTube channel ɗin nan, za su baka guda 100. Bara mu taɓa subscribe, sai ka taɓa subscribe. Yauwa. So zai kawo ka YouTube channel. Zai kawo ka YouTube channel ɗinsu kamar haka. Sai ka taɓa nan wajen aka rubuta wannan subscribe ɗin kamar haka. So ka yi musu subscribing kenan. Sai ka koma baya. Sai ka ƙara komawa baya. Sai ka ƙara komawa back, back. Yauwa. So gashi nan wajen ka yi subscribing, ka yi subscribe, sai ka taɓa wannan check ɗin. Ka taɓa check, sai ka saka username ɗinka na Telegram ɗinka. Za ka saka username ɗinka na Telegram, sai ka taɓa save. Ba na saka username na Telegram. Yauwa, so sai ka sa username ɗinka. Misali, gashi aka saka shi kamar haka. So sai ka taɓa wannan save ɗin. So bara mu ga. Kun ga suka ce close window. Kun ga suka ce success. Kun ga close window. So kun ga sai ka taɓa wannan claim reward, gashi nan wajen. So kun ga suka ce successfully claimed reward. Kun ga sun riga sun bani guda 100. Sai shi ma wannan ka zo ka taɓa subscribe, zai kai ka Twitter account ɗinsu. In ya kai ka Twitter, shi ma za ka taɓa wannan check ɗin. So za ka saka username ɗinka na Twitter. Gashi misali. Forex scientist one. So sai ka taɓa save. So kun ga suka ce your request is accepted, close window. Sai ka ƙara taɓa close reward. So kun ga suka ce you have claimed successfully, close now. So kun ga shi ma yayi. So shi kenan. Ka riga ka yi wa'annan. So za ka ga sun bani energy guda 200 yanzu yanzun nan. So nan kuma I think wannan wajen shi ma gashi nan again. Shi ma nan wajen ƙari ne. Nan ma shi ma su ƙara maka in ka taɓa nan kamar haka. So sai ka zo shi ma nan ka taɓa subscribe. So in ka taɓa subscribe, yauwa. So za ka zo ka follow ɗinsa a Twitter, sai ka taɓa follow. In ka taɓa follow, yauwa, kawai sai ka yi back. So da zarar ka yi back, kawai sai ka zo ka taɓa wannan check. Sai ƙara saka, ka saka username ɗinka a wajen. Misali, so na saka username na Forex Scientist one, sai ka taɓa save. Yauwa, kun ga suka ce your request accepted. So gashi sai ka taɓa claim reward. Yauwa, sai ka taɓa close now. Yauwa, sai ka zo ka taɓa wannan subscribe ɗin again. Yauwa, sai ka taɓa, sai ka shiga join. In ka shiga join, so bari ya gama. Yauwa, kun ga already na riga na yi join. So sai ka back, sai ka zo ka taɓa check. Sai ka kun ga suka ce your request accepted, sai ka taɓa close now. So gashi misali subscribe, sai ka ƙara shiga join. So kun ga wannan ga na sama wanda na yi, wannan na claim reward ɗin, sai ka claim reward. Gashi nan wajen close now. So shi ma wannan sai ka taɓa claim reward, close now. So gashi nan already na riga na gama. Na gama. So bara ku ga yanzu Zan samu boosting. So bari ya gama loading. So kun ga za ku zuba ga energy ɗina ya ƙaru. Kun gan shi nan, gashi nan ya zama guda 1,501. So kun ga yanzu abin da yake faruwa yanzu, kullum energy ɗina zai dinga ƙaruwa kenan saboda wannan task ɗin da na zo ne wajen airdrop ɗin nan. Wannan task ɗin da to wannan task ɗin yana da matuƙar muhimmanci sosai mutum ya samu ya zo ya yi su kamar yadda kuka ga na yi su. Sai ka yi ƙoƙari ka samu ka yi su sosai. Da zarar ka yi registration, mafi muhimmanci shine abubuwan nan na cikin airdrop ɗin nan su mutum zai samu ya shigo nan wajen airdrop ya zo ya yi su. So za ka ga yana taruwa. In ka ga ya taru kawai sai ka dinga ƙarawa kamar yadda kuka gani haka. So za ka ga yana taruwa. Gashi nan. Yauwa. So ba da abin da mutum zai ringa yi kenan. So in ka ɗauko wannan wajen, ka ɗauko referral ɗinka, sai ka tura wanda za su register link ɗinka. Idan ka samu referrals, zai zama na cewar wannan naka coins ɗin naka suna ƙaruwa. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a.